Ƙananan aladu, ko dai ko bari mu cimma zaman lafiya ko kuma mu ci gaba da mamaye yankunan Ukraine. Wannan shine sabon saƙon shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zuwa ƙasashen Turai. Shugaban Putin da ya furta waɗannan kalamai ne gabanin ganawa ta musamman tsakanin jami'an Amurka da na Rasha a Miami a ƙarshen makon da ya gabata. Putin ya ce Rasha yanzu ta yi ƙarfin da ba za a iya ganin faɗuwarta ba, sai dai a yi mutuwar kasko. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirya sabon hari zuwa ga Iran. Zai tattauna akan hakan da shugaba Trump a ziyarar da zai kai Amurka a wannan mako. Kazalika za ku a ƙasar Tanzania, ƙasar Amurka da Sin wato China na can na gasa ta ƙarshen kwano a fannin tattalin arziki da albarkatu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A ƙarshen makon da ya gabata, an gudanar da wata gana mai matuƙar muhimmanci tsakanin manyan jami'an Amurka da Rasha a birnin Miami. Amma kafin wannan ganawa ta gudana, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya furta wasu maganganu waɗanda suka kasance masu zafi kuma barazana. A wani jawabi mai ƙarfi da ya a gaban jami'an tsaron Rasha, Putin ya bayyana ƙarar cewa Rasha ba za ta taɓa ja baya ba, ba gudu ba ja da baya, har ma yana kiran shugabannin Turai da ƙananan aladu. Ya yi magana game yadda ƙasashen Turai ke haɗa kai da tsohuwar gwamnatin Amurka domin rusa Rasha. Kusan ruwan nan.
Тут же включились в эту работу.
Sun yi tsammanin cewa za su iya tarwatsa Rasha a ɗan ƙanƙanin lokaci. Matasan ƙananan aladu na Turai da haɗin kan tsohuwar gwamnatin Amurka sun yi ƙoƙarin rusa ƙasar mu domin samun riba, domin dawo da abubuwan da suka rasa a lokutan tarihi na baya, su ɗauki fansa, kuma kamar yadda ya bayyana ga kowa ƙarar a yanzu, dukkan waɗannan shirye-shirye ba su yi nasara ba, ya wargaje ga baki ɗaya.
Очевидно. Все эти попытки и все эти деструктивные планы в отношении России полностью провалились.
Shugaba Putin bai tsaya a nan ba, ya fitar da gargaɗi na kai tsaye. Ya ce idan har diplomasiya ta yi aiki, Rasha za ta ci gaba da ƙwace yankunan Ukraine. Ya bayyana cewa rundunar Rasha na ci gaba da kai har har a dukkan fannonin yaƙin. Ya kuma zargi Turai da rura wutar wannan rikici, yana cewa ƙasashen yamma suna ƙirƙirar tsoro ta hanyar magana kan yiwuwar Rasha na iya kai wa NATO hari. Putin ya ce a ra'ayinsa shugabannin ƙasashen yamma na ƙoƙarin rusa Rasha ne gabaki ɗaya, amma ya jaddada cewa duk da irin waɗannan shirye-shirye nasu, abin ya ci tura. Ya kuma sake nanata manufar Rasha a yaƙin, wato karɓar abin da ya kira da ƙasashen tarihi da ya ƙunshi Crimea, Donbass da Zaporizhia, wanda yankuna ne na Ukraine da yanzu Moscow ke riƙe da su. A halin da ake ciki, Rasha ita ke riƙe da kusan kaso 19 cikin 100 na ƙasar Ukraine, abinda ita Ukraine ta yi kirarin cewa yawancin ƙasashen duniya sun ki amincewa da shi. Daga Kiev kuma, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira ƙasashen Turai da su motsa cikin gaggawa. Ya ce dole ne a nuna Rasha cewa a wannan yaƙi fa ba za ta taɓa yin nasara ba. Zelensky ya buƙaci tare da Turai ta yi amfani da kadarorin Rasha ko kuma ta ƙwace duk waɗannan daskararrun kuɗaɗe na Rasha da ke hannunsu kimanin dala biliyan 250 domin su yi amfani da su don tallafawa Ukraine ɗin a yaƙin. Duk da cewa wannan shawara dai ba ta yi aiki ba, a yanzu haka ƙasashen na Turai, ko kuma ce ƙungiyar tarayyar Turai, ta zantar da baiwa Ukraine bashin dala biliyan 105 domin sayan makamai da ci gaba da fafatawa a wannan yaƙi. Kuji, ba kyauta ba ne, bashi ne, sai ta biya. Da maganar tattauna da aka yi tsakanin jami'an Rasha da na Amurka a Miami kuma bata wani haifar da ɗa mai ido ba. An ƙare wannan tattaunawa ba tare da an cimma wata matsaya ba, sai dai ɓangaren gwamnatin Trump sun ce tattaunawa na da matuƙar muhimmanci da amfani. Tattaunawar ta sun mai da hankali kan muhimman batutuwa guda 20 dangane da shirin zaman lafiya da gwamnatin Trump ta gabatar, wanda ake sa ran cewa na iya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha da ke tunkara kusan shekara ta huɗu. A wannan ganawa dai Amurka ta samu wakilcin ɗan aikin Trump na musamman Steve Witkoff da Jared Kushner, sarkin shugaba Trump, yayin da Rasha ta samu wakilcin ɗan aikin shugaba Putin na musamman Kirill Dmitriev. Kuma wannan ganawa dai ta biyo bayan ganawa ta musamman da aka yi tsakanin Amurka da Ukraine, duk a ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen wannan rikici. Sai dai har yanzu babu wata matsaya mai muhimmanci da aka iya cimma. Amma dai kasancewa ita kanta wannan tattauna da ke faruwa akai-akai alama ce mai muhimmanci da ke cewa wata rana za a iya samun ƙofa da za ta kai ga zaman lafiya, musamman a lokacin da barazana ke ci gaba da karuwa, yaƙin ya ki tsayawa, kalaman Putin kuma na ƙara tsami da tsanani. To yanzu dai tambayar da al'ummar duniya ke ita ce, ina ne ake samun matsala, kuma ta ne za a iya shawo kan wannan matsala? Kamar yadda aka saba kuma, Vladimir Putin ya ba kowa cikin shakku. Za mu ci gaba biyar duk wani motsi nasu tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bara mu waya Gabas ta Tsakiya, inda rahotanni ke nuna cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin kai ziyara zuwa Amurka domin gana da shugaban ƙasar Donald Trump. A cewar rahoton, babban abin da Netanyahu ke son tattauna da Trump a kai shine sabon shirin kaiwa Iran hari.
Ƙasar ta Bani Yahudi dai na ci gaba da nuna damuwa mai tsanani akan yadda Iran ke ta faɗaɗa shirinta a ɓangaren makamai masu linzami, wato ballistic missile masu dogon zango. Duk da cewa hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai wa Iran ɗin a farkon shekarar nan ya lalata wasu daga cikin manyan shirye-shiryen na Iran, jami'an tsaro na Isra'ila sun ce Iran ta iya farfaɗo da su. A ciki har da cibiyar nukiliyar Iran ɗin da Amurka ta kai wa hari a yayin yaƙin su na kwana 12 a watan Yuni. Netanyahu na shirin gabatar da sabbin zaɓuɓɓuka akan yadda Amurka za ta shigo ta taimaka musu wajen kai wani sabon harin. Duk a lokaci guda, hukumar leƙen asirin ƙasashen yamma na ci gaba da sanya ido akan duk wani sabon motsi da ba su saba gani ba daga rundunar IRGC Aerospace Force, wato hukumar kare juyin juya halin Iran masu kula da rokoki. Rahotanni daban-daban sun bayyana cewa Iran ɗin na shirya sabuwar arangama da Isra'ila. An ga tana haɓaka jiragen ta marasa matuƙa, wato drones, makamai masu linzami gajere da dogon zango, da tsarin kariyar sararin samaniya na musamman, wato air defense system. Sai dai wasu sun ce atisayen soji ne kawai sojin Iran ɗin suke, amma babu wani shiri mai girma da take da shi, balantana zargin da ake na wai tana shirya wani sabon yaƙin. Amma duk da haka, Tehran ta nuna alamun cewa a shirye take da fara tattauna diplomasiya da Washington domin takaita shirinta na nukiliya. Amma tambayar ita ce, shin lokaci ya ƙure ko kuma yaƙin na dab da dawowa? A watan Yuli ne dai Isra'ila ta kaddamar da yaƙin kwanaki 12 kan Iran, tana mai cewa shirinta na nukiliya da makamai masu linzami barazana ne ga rayuwarta. A raran Isra'ila ta kashe masana nukiliya, ta lalata wuraren kera makamai da wuraren tace sinadarin uranium. Daga baya Amurka ta shiga rikicin, inda ta kai hari zuwa wasu manyan cibiyoyin nukiliya na Iran. Iran ta ce mutane sama da 1,000 ne suka mutu, sannan sun mai da martani mai zafi irin wanda Isra'ila ba taɓa tsammani ba, da ɗaruruwan makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, inda ya kashe akallan manyan jami'an hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad 32. A bayyane yake, shaidu sun tabbatar da cewa Iran ta yi wa Isra'ila barnar da bata taɓa tsammani ba. Sai dai domin kare kimar ta idanun duniya, an ƙi bari a fitar da waɗannan shaidu. Kuma masana sun tabbatar da cewa wannan shi ya tilasta Amurka da Isra'ila cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. A cewar manyan masana a fannin nazarin manufofi, daga mahangar Iran wannan shiri ba sabon abu ba ne. An riga da an sani tun farko cewa manufofin Trump na yaƙin suna hannun Netanyahu ne, don haka duk wani sabon yaƙi da zai zo abu ne da ake sa rai, abu ne da ake tsammani. Ko masanan sun yi gargaɗin cewa idan har sabon yaƙi ya barke, ba zai tsaya akan Iran kawai ba. Abin sai ya shafi Qatar, Syria, Lebanon da barazanar kai wasu manyan ƙasashe a yankin hari. A taƙaice dai, yaƙi ne na yanki zai barke. Hakan dai zai shafi tattalin arzikin duniya, musamman ƙasashe kamar su Sin da India masu dogaro da man fetur da ƙasashen yankin. Bugu da ƙari, a cewar masana, wannan na iya zama babban matsala ga shugaba Trump shi kanshi. Domin kafin ya kan karagar mulki ya alƙawarin cewa shi zai kasance shugaba ne na zaman lafiya, babu yaƙi sai dai kawo ƙarshen sa. Dangane da wancan yaƙin nasu na kwanaki 12 kuma, duk wani rauni da Iran ta samu ta nuna cewa ta iya mai da martani fiye da tsammani. Ta tilasta sauya kalamai daga buƙatar miƙa wuya zuwa tilasta tsagaita buɗe wuta. Kuma tun bayan wannan yaƙi da ya ƙare na kwana 12, Iran na sake sabon shiri. To yanzu dai duniya na jira ta gani idan tattauna za ta da ko kuma wani sabon yaƙin ne ke kan hanya. Abu guda ne da ya tabbata dangane da wannan al'amari: duk abin da zai faru ba Iran ko Isra'ila kaɗai zai shafa ba, a duniya ga baki ɗaya. Wasu ƙasashen yaƙin zai shafe su kai tsaye, wasu kuma zai shafe su a fannin tattalin arziki da kasuwanci. Yanzu kuma za mu karkata akalanmu zuwa tsakiyar nahiyar Afirka, inda Amurka ke fafata da ƙasar Sin, wato China, domin samun rinjaye a yankin da yake da yalwar ma'adanan ƙasa masu matuƙar muhimmanci. Hukumar da ke kula da tallafi, ci gaba da fannin kuɗi ta Amurka, wato US International Development Finance Corporation DFC, ta amince da bayar da rancen dala miliyan 553 domin gyara wani muhimmin layin dogo a ƙasar Angola. Wannan layin dogo ya haɗa tashar ruwan Lobito da ke bakin tekun Atlantika zuwa iyakar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ƙasar da aka santa da arziki na ma'adanan ƙasa sosai. Bayan ga haka, shirin ya haɗa da gina sabbin layukan dogo sama da kilomita 800 da zai haɗa layukan dogon Zambia, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zuwa tsohon layin dogo na Benguela Railway Line da ke Angola. Wannan dai wani gagarumin shiri ne da Amurka ke marawa baya, wanda ake kira da Lobito Corridor, wanda zai ba da damar safaran jan ƙarfe da kwalbat zuwa tashar ruwa ta Atlantika. Wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin Washington na kare hanyoyin samun muhimman ma'adanan ƙasa da ake matuƙar buƙata sosai a duniya. Ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka dai na da wannan arziki na albarkatu da suke da muhimmanci ga masana'antun Amurka, a ciki har da fasaha da tsaro. Haka hukumar ta DFC ta bayyana damuwarta game da ƙaruwar tasirin ƙasar Sin a yankin. Ta ce irin wannan zuba jari na Amurka na taimakawa wajen tabbatar da ingantaccen tsarin samar da albarkatu tare da hana ƙasar Sin, wato China, Ko kuma wasu ƙasashen samun wata babbar dama a kasuwar ta duniya baki ɗaya. Wannan bayanai dai na zuwa ne wata guda bayan ƙasar Sin ta sanar da zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 400 a wani layin dogo na Tanzania zuwa Zimbabwe, wanda ake kira da Tazara Railway. Wannan shiri na ƙasar Sin dai ana sa ran zai ƙara yawan ma'adanai masu mahimmanci da ake kaiwa daga tashoshin ruwa na Tanzania zuwa na tekun India. Dangane da shi shirin na Lobito Corridor, zuba jari na Amurka ya samu goyon bayan manyan kamfanoni, inda Bankin Raya Kudancin Afirka ya ƙara hannun jarin dala miliyan 200. Baya ga layin dogo, shirin zai taimaka wajen gyara tashoshin jiragen ruwa na ma'adanai a Lobito. Kuma nasarar hakan zai ƙara ƙarfin sufuri har sau 10 zuwa tan miliyan 4.5. Haka kuma zai iya rage kuɗin jigilar ma'adanai da kusan kaso 30 cikin 100. Haka lokacin da ake kwashewa na jigilar kayayyaki zai ragu da kwanaki 45 akan hanya zuwa kwanaki 40 ko ƙasa da haka ta hanyar amfani da layukan na dogo. Wannan babban mataki na Amurka dai ya buɗe wani babin muhawara wanda ya wuce batun ma'adanai kawai. Ƙasashen Afirka da dama sun karkata akalarsu zuwa ƙasashen da Rasha haɗi da India domin haɗin gwiwa ta fuskar tsaro da ci gaba. Kuma a bayyane yake wasu ƙasashen na Afirka sun nisanta kansu daga ƙasashen yamma sakamakon tarihin da suke da shi na mulkin mallaka. Sai dai nahiyar Afirka nahiya ce mai damar ci gaba sosai, kuma Amurka na matuƙar ƙaunar hakan. Kwanan nan Donald Trump ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta ma'adanai da Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin samar da zaman lafiya, har ma da tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wanda shi ya fara wannan shiri na Lobito. Dangantakar Amurka da nahiyar Afirka dai za ta ci gaba da zama wani muhimmin batu na siyasa ko bayan Trump ya kammala wa'adinsa na biyu. A nan gaba, nahiyar ta Afirka na iya zama filin fafata tsakanin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki biyu, Amurka da China, domin samun rinjaye, iko ko kuma tasiri a yankin. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai dai tambayar ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu.
Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe. A maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.